Babu abin da ya kai haɗin kai daɗi, kuma babu wani abu da za a tunkara a nasara matuƙar ba a saka haɗin kai a ciki ba. Wani abu da ya faru a jihar Kano ya ƙayatar, kuma haka ya kamata ya faru a kowace jiha, a kowane mataki da mukamai. 'Yan majalisu na jihar Kano daga jam'iyyu mabambanta sun yi ganawa ta musamman game da sabon harajin Bola Ahmed Tinubu. Inda duka ɓangarorin guda biyu na jam'iyyar NNPP waɗanda su suke mulki a jihar da na jam'iyyar APC suka haɗe kai, suka haɗa kan matsaya guda na yin watsi da ƙudurin Bola Ahmed Tinubu na sabon tsarin haraji. Honorable Sani Adamu Wakili ya wallafa cewa mun samu zama yau domin tattaunawa dangane da sabuwar dokar haraji, tax bills, da aka bijiro da ita a majalisa, inda muka tattauna akan rashin amincewarmu da wannan doka da ake so a yi, inda zaman namu ya haɗa da 'yan majalisun jam'iyyar NNPP da ma wasu daga cikin na APC na jihar Kano. Tabbas wannan haɗin kan ni'ima ce mai girma, kuma muna fata haɗe kan da 'yan majalisun jihar Kano suka yi zai zama wata shimfiɗa ga sauran jihohi su masu haɗe kai domin watsi da wannan ƙuduri wanda zai jefa arewacin Najeriya a cikin matsala. Domin ƙara fahimtar matsalolin da harajin Bola Ahmed Tinubu yake da shi da irin illolin da zai wa arewacin Najeriya ta fuskar tattalin arziki da sauransu, bari mu gabatar muku da hira ta musamman ga wacce ganawa ce ta masana game da wannan batu a dandalinsa na fashin baki.
Ba. Saboda haka sai mu ci gaba. Mun ka fara magana ka ce ƙudurori ne guda huɗu. Ka fara lissafa na ɗaya da na biyu, amma ba mu ji su ba, sai muka ji na uku. So nake ka fara tun daga nan.
To shikenan, kamar yadda na ce, akwai bills ne guda huɗu, ko in ce ƙudure-ƙudure guda huɗu. Ƙuduri na farko shine ake cewa Nigerian Tax Bill. Ƙuduri na biyu ana ce masa Nigerian Tax Administration Bill. Ƙuduri na uku ana ce masa Revenue Service Establishment Bill. Sannan shi kuma ƙuduri na ƙarshe ana ce masa Joint Revenue Board Establishment Bill. To su wayannan bulabulai guda huɗu su ne abin da ya comprising na shi wannan tax reform, wato dokar gyare-gyaren haraji ta ƙasa. To kowanne akwai abin da yake so ya cimma. Shi na farko, Nigerian Tax Bill, wato bill ne da ya yi ƙoƙarin haɗe dokokin haraji da dama da ake da su a ƙasa ya mai da su guda ɗaya. Tunda a ƙasa ana da dokoki da yawa na yadda gwamnati take karɓan haraji. Akwai misali personal income tax. Ita wannan personal income tax doka ce da take nuna yaya mutane ɗaiɗaiku da za su riƙa biyan haraji. In ma kai ɗan albashi ne ko kuma kai ɗan kasuwa ne wanda kuɗin da kake samu ba wai a wata-wata ba ne, ba through albashi ba ne, a'a, kuɗaɗe ne da kake yin kasuwanci kake samu. A lokaci yayi za a zo a lissafa a ga ribar da ka samu, a yanka ma harajin da zaka biya. Shi wannan ana kiransa direct assessment, 'yan kasuwa ake wa. Sannan kuma akwai PAYE. Shi wannan PAYE ɗin ana yi wa ma'aikatan gwamnati ne. Akan duba gundarin albashin mutum, gwamnati ta ɗan ware masa wani abu ta ce wannan ba za ta karɓi haraji a kai ba, sauran kuma gwamnati ta karɓi haraji a kai. To kaga kun ga wannan doka ɗaya kenan. Sannan akwai kuma doka ta kamfaninnika.
Na wato ƙudurin farko kenan, dokokin nan gaba ɗaya take so ta haɗe guri ɗaya. Tunda Professor, da PAYE Act daban yake, personal income tax daban yake, company tax kowanne, corporation tax kowanne yana da dokarsa.
Education tax daban yake, NASENI development bill daban yake duka. To su abin da take buƙata wannan dokar ta farko shine ta haɗa waɗannan dokokin duka. Maimakon a zo ana da dokoki barkatai a ƙasa, sai ya zamanto ana da guda ɗaya kawai da ake aiki da ita. Amma duk ta haɗe su ne, ba wai share, ba wai abin nan ba, duk ake haɗe su a mai da su guri ɗaya. To kaga wannan shine doka ta farko. Sai ta biyun, a Nigerian Tax Administration Bill. Ita Nigerian Tax Administration Bill abin da take so ta yi shine ta daidaita yadda ake harkokin haraji a ƙasa. Shine standardizing na process and compliance requirement. Yanda misali ƙa'idojin da za a riƙa bi a karɓi harajin, Step by step, ga yanda za a yi assessment, ga yanda za a karɓa, ga yanda za a ba gwamnati da sauransu. To ita wannan doka ta biyu a nan take so ta yi gyara. Sannan doka ta uku kuma akan hukumar karɓar haraji ta ƙasa ne, wato Federal Inland Revenue Service. To a wannan dokar abinda ake so shine za a canza mata suna. Za a maida ta Nigerian Revenue Service Establishment, Nigerian Revenue Service. Maimakon
Joint Revenue Service ko?
Yawa, Nigerian Revenue Service sunanta kenan. Yawa. To su wannan, ita wannan doka ita kuma abin da take so, za ta share Federal Inland Revenue sai a kafa wannan ita kuma. So kaga canza mata suna za a yi. Kuma Joint Revenue Board Establishment, Joint Revenue Board. Ita Joint Revenue Board wato kamar wata hukuma ce ta sasantawa tsakanin masu biyan haraji da kuma hukumomin karɓar haraji. Tunda lokaci-lokaci ana samun matsala. To sai aka yi ita wannan doka da idan an samu hargitsi, to yaya ne za a samu daidaito tsakani. To duka waɗannan guda huɗun su aka haɗa aka mai da su ake kiransu wannan revenue service, abin nan, Nigerian Tax Reform. Kamar kowanne akwai direction da ta ɗauka, kowanne da akwai alƙiblarta. To amma an
Kafin mu shiga, ka yi magana da farko ka ce in aka duba dokokin nan suna da babbar illa ga jihohin Arewa. To amma kafin mu je wannan, idan muka duba manufofin da ita gwamnati ta ce tana so ta cimma da wannan garan bawul ɗin da take so ta yi, da kuma ƙoƙarin har haɗa dokokin da kuma sababbin tsare-tsaren da take ƙoƙarin kawowa. Kafin mu shiga cikin maganar illa, shin ku a matsayin ku na masana kuna ganin wannan kundaye za su iya taimakawa wajen gyara tsarin haraji a Najeriya?
Eh to, ta wata fuskar in ka duba kamar za a iya cewa za su iya kawo gyare-gyaren, saboda duk inda ka samu dokoki, to wani lokacin za ka ga wata tana yin karo da wata, sai a zo a yi ta rigima, ko kuma a zo a sami wani tsari da kamar ba a san ya za a yi maganinsa ba. Kamar yanzu in ka duba yanda kamar kotunan mu suke, wannan ta bada hukunci ya gabas, wancan ta yamma. To su kansu dokokin harajin wani lokacin wani yana yin karo da wani. To kaga idan ka kawo su ƙarƙashin lema ɗaya, inuwa ɗaya, zai wuya a ce doka tana karo da kanta. To kaga ta wannan, in ka ɗauki ta wannan fuska ɗin, zai zamanto za a ce kenan zai iya kawo gyara. To amma yanayin yanda gwamnati ta shigo da shi, to shine ya jawo zaka ji cece kucen da ake ta fama a kai. Saboda wasu abubuwan duk da gwamnati ta shigo da su a kai Najeriya a halin mu na yanzu ba za a iya ɗabbaƙa su ba. Idan kuma aka ɗabbaƙa su, zai zamanto an cuci wa'insu. To wannan
To Professor, menene illolin nan da kuke hangowa, kuma meye dalili, kamar waɗanne sadarori ne masu matsala, kuma meye matsalolin da kuke hangowa?
Yawwa, to su matsalolin shine na farko idan ka ɗauki ita inda babban matsala take wajen harajin consumption tax, VAT. Value added tax. Babban dokokin na farko da ya fi taɓa jama'a, ya taɓa kowa da kowa, shine wannan issue na VAT. Ɗaya kenan. Akwai kuma matsala wanda yake ba jama'a ya taɓa ba, hukumomin gwamnatin tarayya, kamar ita doka da za ta yi gyara akan Federal Inland Revenue Service. To wai ba wai canza mata suna kawai aka yi ba, akwai shiri na a ƙara mata ƙarfi ta riƙa karɓar wasu haraji da a yanzu ba ita take karɓa ba. To amma kaga wannan rigima ce tsakanin ita Federal Inland Revenue da kuma su wa'annan hukumomi da za a karɓa aikinsa a bata. Kaga wannan bai shafi jama'a ba sosai, tunda dai duka hukumomi ne na abin nan na gwamnatin tarayya. Kamar misali a ce custom ba za su karɓi kuɗi ba, Federal Inland Revenue za su karɓa. Da sani ba za su karɓi To kaga wannan ai duka faɗa ne na 'yan gida ɗaya. To amma wanda ya fi ɗaga wa mutane hankali ɗin shine dokar VAT. Ita dokar VAT doka ce da ta nuna cewa za a riƙa karɓar kuɗi, abinda ake cewa consumption tax. Kuɗin haraji akan abin da ka yi amfani da shi, ko ci kai ko sa jikinka ko amfani da shi kai ka gina wani abu ko wani abu haka. To shi ake kira VAT. A halin yanzu kiwon ɗigo biyar ne. Idan ka sai kaya na ₦100, to kashi 7.5 shi za a cire a matsayin wannan VAT ɗin, wanda da can bai kai haka ba. Wajen 2007 ina ga kashi 5 ne. To amma daga wajen 2020 sai gwamnati ta ƙara shi zuwa kashi 7.5. To akwai abu biyu game da shi VAT ɗin nan da ya jawo cece-kuce. Na farko, wanda za a riƙa karɓar sa ɗin. A sabuwar dokan shi VAT ɗin za a ƙara shi daga kashi 7 zuwa 5, zai koma kashi 10, sannan ya tafi 12, sannan kuma ya tafi 15. To kaga akwai shiri na ƙarin shi wannan VAT ɗin, wanda ƙara haraji yana da nasa illoli. To ɗaya kenan. Na biyu, wanda shi wannan ma mutane da yawa ba su ma hango shi ba tukuna, saboda abu ne da sai nan shekara wajen 2030 abin za a tabbatar da shi.
Profesa, kafin ka je ga wannan, kenan a yanzu VAT a kashi 7.5 ne kamar yadda ka ce a cikin 100 ake biya VAT. Kuma kamar yadda ka ce, dokar ta ce daga da 2026 zai koma kashi 10, sannan ya koma kashi 12.5, sannan ya koma 15. Wannan me yake nufi ga masu siyan abubuwa na yau da kullum? Misali, in na sayi abin ₦100 a yanzu ko ₦1,000, nawa ne VAT ɗina? In kuma aka ƙara wannan, zai shafi farashin wannan kaya ko ba zai shafa ba?
Zai shafa. Idan yanzu abu kana sayan sa ₦100, za a cire kashi 7 cikin 7.5 cikin 100 a ba gwamnati haraji.
Da biyar kenan, na'am.
Yawwa, to idan gwamnati ta mai da shi 12, to kaga za ka sami abin da kake sayan shi ₦100 zai iya komawa kamar ₦105. Idan ya kuma ta aka, farashin zai ta hawa hawa. To in summary, shi VAT ɗin zai riƙa ƙara, zai ƙara wa abubuwa kuɗi ne. Kuma su da yawan su na abubuwa ɗin wasu sarrafa su ake a ma'aikatu, wanda in an sarrafa su ɗin, shi wannan abu zai zamanto ya ƙara cost of production, kaya za su ƙara tsada.
Na'am, to Professor, na ji wani ɗan majalisa yana cewa dokar wai ta ware waɗansu waɗanda ba sa samun kuɗi da yawa, ba za ma su biya ba kwata-kwata ba. Akwai inda dokar nan, kudirin nan ta iya ce akwai wani da aka ware ba sai ya biya ba saboda ba su da kuɗi da yawa?
Gaskiya wannan magana ce kawai, saboda idan ka ɗora doka yanzu misali, ai kowa yana cin semovita. Sai ka ɗora VAT akan semovita. Kamar ni yanzu da nake nan Kano, idan na tafi Singa zan saya, sai in gaya wa 'yan Singa in ce ni ba na samun kuɗi.
Yawwa, kaga 'yan Singa ai ba za su tambaye ka yawan albashin ka ko kuɗin ka ba. Ni ma da na ji dan majalisar ne yana wannan maganar, na ce to za a tambaye shi.
Mala Abba yana jira a shigo da
Na'am, Professor, na'am.
Kamar yanzu aka ƙara kuɗin fetur ne.
Na'am.
Gidan mai tambaye ka ake? A ce nawa ne albashinka? Yau lita 1,150, in za ka saya ka saya, ba ka saya kai gaba.
Haka.
To kaga wannan shine magana ta farko ta kan akwai yiwuwar hauhawan farashi.
Amma Farfesa, akwai yadda su suke magana wanda suke kare wannan dokar. Suna cewa da a yanda ake kasan kuɗin, ina ga akwai wanda a ɓangaren shi ina ga ake samun ƙara, ina ga daga ɓangaren.
Ina ga daga ɓangaren na professor ne kawai, mu ci gaba, in shi yana magana ba za ka ji wannan ƙarar ba.
Okay. So akwai maganar da wanda suke kare dokar suna maganar cewa ai daman wato yanda ake kasan wato shi wannan haraji na VAT, daman can ana zaluntar jihohi na ƙasar gaba ɗaya. Lagos ce take handame, Lagos da Port Harcourt da Abuja su suke handame komai, saboda kawai cewa akwai masana'antu ko kuma akwai manyan kamfanonuwa a waɗannan wurare. Sai ake wato ba su wani kamasho daga cikin wannan VAT ɗin da ya kai kashi 20 daga cikin wannan VAT ɗin. To yanzu ita wannan dokar sai suke cewa za ta gyara wannan tsarin da ake yi da ya zamto cewa kowace jiha za ta wato za ta samu kaso, duk za a raba kason ne a bisa ga yanda jama'a suka sai kaya a kowace jiha. So a dalilin haka sai suke ganin kamar dokar tana da amfani saboda wannan dalilin. To amma kuma duk da haka sai aka samu wasu kuma sai suke sukan lamirin wannan wato bayani nasu, suke cewa to idan yanzu misali ka je ka siyo kaya wataƙila a Lagos, ka kawo su Singa ka kasa, sai ɗan Jigawa daga Singa, sai ɗan Jigawa ya zo ya siya, ta ya za a yi a yi tracking a gano, okay, su samu su abunan tax accountants duk wata in za su yi filing return, saboda babu informal sector ta yi yawa, kusan kowa baya ajiye record na irin waɗannan bayanan, ta yanda wato idan an tashi filing ko an tashi kai cewa wata kaza ga VAT ɗin da muka samar wa gwamnati, za mu biya wannan harajin. So babu jadawalin, babu wato alƙaluma isassu da za su iya nuna cewa kaya daga Kano sun fita sun je Bauchi ko sun fita sun je Jigawa ko sun je Yobe. So saboda haka kaga kenan wataƙil Kano ce a wannan yanayi, Kano ce wataƙil za ta amfani da wannan abu, ragowar jihohin su kuma za su tashi a fankan fayau. Wannan ya kake gani a wannan abun nan taƙaddama?
Na'am, Professor.
Wato, shi wannan shine ɓangare na biyu na matsalar dokar. Baya da yiwuwan cewan za a samu hauhawan farashi, to idan ka dawo kuma a gwamnati take raba shi harajin na VAT ɗin aka haɗa. To nan ma matsala ta farko shine idan yanzu mu ɗauka a watan nan da ya gabata na Nuwamba, VAT na ƙasan nan ₦100 aka haɗa. To abin da ake rabawa yanzu shine kashi 15 na cikin wannan ₦100n, wato kaga ₦15 kenan. Gwamnatin tarayya bawa. Kashi 50 ana bawa jihohi, kashi 50 su kuma su raba. Kashi 35 ana bawa ƙananan hukumomi su je su raba. Wannan shine tsarin da yake.
Kashi 20.
Sha na federal government.
Ba kai magana kashi 20 na inda
Shi wannan kashi
20 wannan ba tukunna, editor yana maganan vertical distribution ne yanzu.
Vertical distribution.
Ai 15, 50, 35 ne. To sai a zo horizontal distribution kuma.
Na ji.
Ka shiga ajin jihohi, to a nan ne shi kuma ake sake raba shi. Akwai wanda ake ba equality daidai wa daida, akwai wanda ake ba su based on derivation. Shine wannan kashi 20 ɗin. To rigimar ba a nan take ba ai. Rigimar a ba nan aka zo aka saka matsala. A vertical ɗin yanzu sai aka zo aka ce idan ₦100 aka haɗa, to sai an fara danna ₦60 an raba wa jihohin da su ne suka haɗa VAT ɗin. Sannan kashi 40 sai kuma a je a kai wa jihohi.
Prof ya maƙale ina ga ko?
Eh, na'urar Prof ta ɗan samu matsala, amma dai kafin ya dawo na san
Jihohi sai su yi wannan rabon.
Na'am.
Da 20% derivation.
Za ka ɗan dawo kamar sakan 30 baya muka rasa ka.
Yawa, to abin da nake cewa shine kashi shi VAT ɗin in aka haɗa vertical distribution, wato tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da kuma gwamnatocin ƙananan hukumomi. Shi ana raba shi kashi 15 za a ba gwamnatin tarayya, kashi 50 za a ba wa gwamnatocin jiha, kashi 35 za a bawa gwamnatocin ƙananan hukumomi. To amma a ita wannan kawo hatsaniya, sai ta ce kafin ka wannan 15, 50, 35, sai ka fara ware kashi 60 cikin 100. Kashi 60 cikin 100.
Prof, kaman yana da matsalar network.
Ba wa jihohi.
Eh, network din ne, amma ana jin shi.
Yawwa.
Na'am, ci gaba,
Shi wannan yawa kashi 60 cikin 100 shi za a fara warewa a raba wa jihohin da su ne a nan aka yi deriving shi wannan VAT ɗin. To rigimar a nan ba wai tsoro jihohi suke ba, yanda za a iya gane cewa VAT ɗin daga wani jiha ya fito. Yawanci magana derivation tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi, abinda suke cewa shine derivation ana bi ne ina kamfa, ina headquarter kamfani. To duk inda headquarter kamfani take za a kai wannan haraji ɗin. Kamar yanzu misali in ka ɗauki a mu ɗauki kamfanin kamar a ce Dangote misali, headquarters a Lagos take. To duk wani VAT aka samu ta harkar Dangote, za a ga Lagos, jihar Lagos za a ba wannan kuɗin. Idan ka ɗauki kamar kamfanin Oando, shi ma headquarters kamar a Lagos take. Duk wani haraji da aka tattara VAT na hanyar Oando, to Lagos za a kaiwa, ba don komai ba saboda headquarter kamfanin a Lagos take. To wannan shine jihohi ba su yarda da shi ba, saboda duk wani shi VAT tax ne akan consumption ake ɗora shi. To kaga idan yanzu ka sha mai a Kano, a kai ne kai consuming ɗin wannan Lagos ba. To zalunci ne a ɗauki VAT ɗinka a bawa jihar Lagos saboda headquarter kamfanin da ɗin a Lagos yake. Idan yanzu misali semovita ka ci a Kano, tunda a Kano ɗin ka saye shi a nan kai consuming ɗinsa, VAT ɗinka a jihar Kano ya kamata a yi recording wa. Amma a tsarin da ake da shi yanzu za a ɗauki wannan saboda maybe kamar a ce kamfanin fulawa mai kwabo ne, kila headquarters a Lagos take, can za a ɗauka a je a bawa Lagos. Wannan shi
Me yasa ba za a yi la'akari da cewa a arewa wata ake noma ita masarar da aka kai Lagos, aka niƙa, aka surfa, aka tace, aka sheƙe, aka zuba a buhu, aka dawo da ita abin nan wato jihohi?
To ai inda aka rufi kura da bargo kenan. Ba a duk wani abu da aka ce maka derivation, a tsarin su na yanzu ana bawa headquarter ne. Kamar shekarun in ka ɗauki personal income tax misali, PAYE da ma'aikata ke dokar ta ce idan ma'aikaci aka cire haraji, to za a ba wa jihar da inda yake a nan yake a zaune ne.
Amma Farfesa, kamar wannan dokar kuma ta canja
Abinda dokar ta ce kenan.
Wannan dokar ta canja ma'anar kalmar derivation ɗin, ya zama cewa inda ake cin harajin nan ne za a riƙa ɗaukar wannan kaso 60 ɗin daga cikin wato abin da aka tara na harajin VAT.
Na'am, Professor, tambayar editor Jafar shine maganar da ake cewa zai koma consumption based. Za a yi dinga tracking consumption ne. Kana ganin a yadda muke a Najeriya a yanzu za a iya tracking consumption?
Yau wato nan matsalar take, ba a gamsu cewa za a iya tracking consumption din ba. Wanda kamata ya kafin gwamnati ta fito da wannan doka, lalle ta nuna wa mutane ga sahihin tsari da za a iya tracking ɗin consumption. Kamar yanzu nan ku da kuke zaune a London misali, ko me ka saya ai a supermarket ne, kuma komai yana da record, ko ba haka ba? Mu wannan record ɗin, galiban ɗin abin da mutane suke saya, za a ga ba off financial transaction ne, babu inclusion. To wannan shine ya jawo wannan hatsaniyar. Kuma har yanzu babu wannan tsarin da ya tabbatar cewa misali idan yanzu kaga aini daga Kano nake wannan, ina kona data daga Kano, a nan nake consuming ɗin data ɗin. To amma maybe in the end MTN office za su yi reporting cewa ga caji da suka yi min, kuma tunda a Lagos suke, jihar Lagos za a ba wa. Gwamnati ita ta jawo wannan hatsaniya. Saboda me? Saboda bata fito da tsari da zai nuna wa mutane cewa eh, za a iya tracking ɗin consumption ɗinka a kai shi jihar ka da a nan kai consumption ɗin ba. Wannan shine ya ja ita wannan rigimar. Amma inda kamar a ce akwai sahihin tsari. Yes.
Prof, akwai shi dan majalisa.
Da Allah, kafin kai magana, bari yi wani tsokaci da zamu dawo kai. Edita, maganar da ake cewa dokan nan ta canza ma'anar derivation ba gaskiya bane. Ba inda dokar ta ce an canza derivation ya koma consumption, babu. Akwai wani jami'in gwamnati da zai ce akwai, ya fito mana da shi mu gani. Amma dai za mu dawo kan wannan, za mu fito da sassan mu yi bayani a kansu. Ba inda suka ce a koma consumption. Na ci gaba, Nasiru.
Yawa, tambayar da zan yi shine shi maganar consumption. Shi dan majalisa a cikin maganganunsa ya faɗa, duk da cewa ni a cikin dokar ni ma ban gani ba, amma ya faɗi cewa an koma derivation, ma'ana an koma consumption. Misali, kamar maimakon a kai headquarter, za a yi tracking ne a gano a ina aka yi using, aka yi consuming din wannan tsarin nan, nan za a biya harajin. Kuma sun samar da wani tsari na equalization fund, wanda dalilin wancan abin, idan wasu jihohin kuɗin su bai kai ba, to in an tashi rabawa za a duba a wannan equalization fund din, shi za a ɗiba a biya su. Don haka jihohin da ake ganin suna kuka ma na arewa, yanzu ƙari ba za su taɓa samun ƙasa da abin da suke samu ba. Wataƙila na zan so ka ɗan yi mana ƙarin haske akan wannan in ka fahimce shi.
Professor, kamar connection ɗin shi ya ɗan abin nan.
Yana da ɗan issue.
Nasiru, ina ganin kafin Professor ya dawo, ko da yake in ya dawo ɗin kamata mu bashi fili, wato kamar yadda ka faɗa, Nasiru, ɗan majalisa da masu goyon bayan gwamnati za su ce za a koma consumption base ne, derivation. Amma in muka duba sashi na 77 na dokar, wanda shine ya magana akan derivation, bai faɗi me ma'anar derivation ba, bai maganan consumption ba kwata-kwata.
Na ji.
Ya ce kawai derivation ne, kuma tun da ya faɗi wannan, kuma a ka'idar yanzu ana amfani da headquarters effect ne, to za a ci gaba da amfani da headquarters effect ne. Akwai wanda suke cewa a'a, ai sashi na 22, a ƙaramin sashi na 12 na wato Tax Administration Bill ɗin ya ce ya yi maganar location. Kwata-kwata shi ma bai yi maganar consumption ba, edita. Akwai wani ma'aikacin shi Federal Inland Revenue Service ɗin ne ma ya sa aka mun maganar section ɗin, sai nake tura mai hoton section ɗin, gashi nan ina so in karanto muku hoton subsection ɗin da ake magana ne nan ma ba za ka ji maganar consumption ba. Cewa aka yi a section ɗin, "For the purpose of attribution, any return under this subsection shall provide details of the derivation of taxable supplies by location." By location kawai ya ce, bai ce by consumption location ba. By location in a manner prescribed by the service. By location a nan zai iya zama location of purchase, zai iya zama location of supply, zai iya
Akwai wata kalma da aka yi magana attribution ɗazu na in ce akwai wata kalma da kai magana ko ba attribution kace ko?
Eh, haka, for the purpose of attribution.
Yau to ai ita ma wata technical kalma ce da suke amfani da ita masana harkar haraji. Ɗazu nake karanta wata takarda da tsohon shugaban hukumar FIRS, Muhammad Nami.
Yes, ƙwarai kuwa.
Duk da ya goyi bayan dokar, ya ce abu ne mai kyau na dokar, shi ma sai ya kawo suka da cewa kamata a samu wasu abubuwa a ƙasa kafin a tabbatar da dokar. Kuma yadda yake wato fassara attribution ɗin, yake maganar shi ma wannan tsari ne na rarraba haraji da ake dogaro da wasu dalilai, maybe yawan ku da kuke da shi, ka fahimta, ko kuma buƙatar ku, ka fahimta, ko kuma wato abin da kuke iya contributing. Duka wasu factors ne da watakila ake dubawa shi a wannan under attribution ɗin. Wannan watakila professor zai iya mana ƙarin haske kan
To dai a taƙaice dai ka bayanin da nake kafin professor ya dawo shine cewa dokar kwata, duk wanda ya ce maka an ce za a canza derivation ya koma consumption base ne ba headquarters bai nuna ma ina dokar ta ce haka. Ba zai yiwu ka kai doka, ƙudurin doka a rubutu majalisa, sai kuma ka turo mutane suna magana da baki a rediyo ka ce wai ga abin da kake nufi. In abin da kake nufi kenan, sai ka sa a cikin dokar. Amma dan majalisa ya zo yi magana da baki, ko mai magana da yawun gwamnati ya zo yi magana da baki, wannan ba zai zama a cikin doka ba. Babu a cikin dokar, babu wannan abu.
Haka.
Na'am, Professor, ban san maganar attribution, wato ina magana ne, ban san ko ka ji ne, Professor, cewa sashin da suke amfani da shi wajen wannan shine section 22 sub 12 na abin Nigeria Tax Administration Bill. Kuma abin da wannan section din ya ce shine kawai cewa for the purpose of attribution, any return under this section shall provide details of the derivation of taxable supplies by location. Bai cewa ba cewa by location of consumption ba. Kuma a nan a yadda muke a yanzu, location of headquarters ko location of payment yake nufi, ba location of consumption ba, dan bai yi maganar consumption ba a nan.
Yawwa, ba consumption.
Yawwa.
Eh, to ma maganar gaskiya, maganar cewa derivation an mai da shi consumption, ni ma dai a dokar ban ga yadda aka yi haka ba. Derivation yana nan har yanzu akan maganar ina ne headquarter take. Kuma ba haka, wannan kashi 60% na VAT ɗin, to galiban ne a Najeriya za su raba shi. Ba za su wuce jihar Lagos da jihar Rivers ba da kuma birnin tarayya Abuja. Su za su kwashe wannan cikin 100, sannan kuma su sake shiga rabon da za a yi na kashi 40%.
Wato shi daman harajin rabon kura ake masa, Professor.
Ai ya fi rabon kura. Ya fi rabon kura.
An ce ita kura za a rabanta sai kashi 3 ake warewa. Za ta ce da farko za ta ce a bata nata. Idan ka ba kura nata aka aje a gefe, sai ta ce ina na 'yan yawon dare, sai a ware shi ma gefe. Sai ta ce to ina na 'yan wawa, shi ma sai a ware gefe. To kaga duka kasan duk na kura ne kenan. Tunda in aka yi wawa ita ce za ta wawo shi, in aka yi tafiya yawon dare ita ce za ta wawo shi, kuma daman can an fara ware mata nata.
Haka. Na'am. To Professor, abin nan ka faɗi illoli guda biyu. Ban san ko da wani ba, amma akwai wata illa da na hango, ban san ko Professor ya lura da shi ba. Illa ta farko wanda Professor ya faɗa.
Akwai Nasiru ya ɗan bujiro zai wata magana.
Ko eh, Nasiru, akwai wata tambaya da ka so kai. Nasiru, yi tambayar taka.
Yawa, tambayar da na so na yi, Professor, sai aka samu matsalar intanet. Batun equalization fund, sun yi maganar cewa kamar yadda shi dan majalisa ya yi magana, cewa jihohin da suke kukan kamar in aka yi wannan tsarin kudadensu ba za su kai ba, har gwamnan Borno ma ya fito ya ce ba ma zai iya biyan salary ba. To sai ya ce ai a tsarin dokar akwai equalization fund, wanda wani kuɗi ne da aka ware shi, wanda idan duk jihar da aka ga cewa ta samu deficit, ta sami gibi na kuɗin da da take samu yanzu ba za ta samu ba dalilin wannan dokar, to za a yi amfani da wancan kuɗin na equalization fund ɗin a cike mata wannan gibin. Don haka sai yake cewa babu wata jiha da za ta samu ƙasa da abin da take samu. Wata ma ya kawo misalai kamar wasu jihohin ma za su samu ƙari ne akan abin da suke samu. Kai ya ka kalli wannan a maganganun? Kuma me yaya, shin akwai wannan tsarin a cikin dokar? Sannan wani abu kuma na biyu da nake so in kai mana ƙarin haske a kai, watakila akwai ɓangarorin da suke su ma za su zama kamar haka masu alfanu ne ga jama'a, musamman masu ƙaramin ƙarfi, kamar waɗanda aka ce masu ƙananan sana'o'i waɗanda a turnover ɗinsa a shekara bai kai miliyan 50 ba, an ce an cire su daga cikin haraji. Kaga wannan kuma an yi shi ne domin a ƙarfafa gwiwar zuba jari ko kuma yin harkokin kasuwanci, investment. Na biyu aka ce kuma duk wanda kuma bai kai albashinsa bai kai minimum wage ba, shi ma an cire shi daga, ba zai riƙa biyan a PAYE ba. Duk waɗannan kaga za ka ga ai wasu abubuwa ne da za a ga cewa to ai kamar ci gaba ne, in an ƙara haraji a can to kuma nan an rage. Ba ka ganin watakila dokar in can ta yi barna nan kuma ta ɗan gyara in waɗannan abubuwan sun tabbata?
Professor, bari in cire ka daga mute saboda ƙaran da yake ne na.
To har yanzu bai fita daga mute ɗin ban na jin.
Eh, ina ƙoƙarin cirewa ne.
Okay.
Kaman yawa, Professor, ci gaba.
Wa kamar shi wannan, duk lokacin da aka fito da tsarin doka za ka ga akwai wannan ɗan kwaskwarima kwaskwariman da ake yi. Wanda Wannan gyaran duk da aka yi akan individuals aka yi su, mutane da wanda za su biya harajin, ba akan jihohi ba. To kaga fiya ɗin da suke yi wannan, ni a gani na wannan ba zai maganin wannan matsalar ta faru ba. Kamfanin ne wanda za ka ga kafin su ma su amfana, yawanci ana samun matsala. To kaga ni to me wannan ba solution bane, ba wanda za a yi wannan ya wa jihohin maganin asarar revenue ɗin da za su yi, ba zai yiwu ba. Kuma kamar da Hausawa suke cewa in ba rami cewa ga in ba akwai rami to ai za a ce ba rami, kaga akwai matsala kenan.
Wato magana equalization ma akwai, professor, sai in ga kamar a cire tallafin man fetur ne, sai a zo a ce za a yi abin nan, za a raba wa mutane yan kuɗaɗe.
Palliative ba?
Yawa, palliative, yawa.
To kaga at the end da aka yi, da aka cire, an zo an ware wasu, an ce gidaje ko da household nawa ne, 5 million, kuma kana da household a Najeriya sun fi haka. Kamar ka daki mutum ɗaya, sai ka zo kuma ka lallashi mutum 10, to me kai?
Na'am. Na'am, to professor, akwai abin da na ce na lura illa ta uku da mutane ban san ko sun lura da shi ba, ban kuma san ko ka idan ka ya kai gurin ba.
Kafin akwai wani ɗan gyara akan abin da muka faɗa a baya. Eh, batun ƙarin haraji na shi VAT ɗin nan da muka yi magana. Ina ga daga shekara ta 2025 ne zai fara, zai koma kashi 10. That means daga shekara mai zuwa kenan, wannan da za mu shiga nan da 'yan wata ɗaya ko biyu masu zuwa.
Haka.
To yana da mahimmanci sosai saboda da farko da mun ce shekara ta 2026, so shekara ta 2025 ne a dokar. To kuma kamar yadda Prof ya magana, ina ganin yana da matukar mahimmanci ko da an rage wa mutane masu wanda albashinsu bai kai minimum wage ba da kuma masu turnover ɗinsu ƙasa da miliyan 50. Idan ka ƙara VAT wanda ya shafi kowa da kowa, ko albashin ɗinka ₦1 ne, in dai za ka fita ka yi siyayya sai ya shafe ka. To an baka ne da hannun hagu aka kwace da na hannun dama. Wannan yana da matukar mahimmanci saboda mutane su gane cewar because shi VAT ɗin nan ya shafi kowa da kowa.
Ya shafi
In dai sai dai in baka je ka siya ba, in ma baka siya ba, babanka ya siyo ko mahaifiyarka ta siyo ko matarka ta siyo, dole dai abin ya shafe ku, tunda as a household abin ya shafe ku, kun kashe kuɗi kuma sai kun biya wannan haraji.
Kuma ka akwai wani hanzari da gwamnatin tarayya ke kawowa wanda suke kai goyon bayan wannan ƙuduri. Za ka ga suna magana cewa ai duka yawanci harajin ma wai ai ba talakawa aka ɗaɗɗorawa ba, masu kamfanunuwa ne, manyan masu wato yin masana'antu su ne za a ɗora harajin. To in ka ɗora musu nauyin, matsalar ita ce a nan. In ka ɗora Dangote ka ƙara masa kuɗin haraji, sai ya zo ya ƙare a kanmu talakawa. Shi ne babban matsalar. To ba yanda za ka iya wato kubcewa, dan ka ce ba ka ƙara talaka ba, ka je ka ƙara wa kamfanunuwa, to kaga kenan ina aka nufa kenan, ka fahimta?
In talakan dai abin zai
Ai su kamfanonuwan ma rage musu akai a wannan tsarin, saboda in ka lura corporate tax ɗin ma ai dokar ta nuna cewa za a rage shi. To saboda haka kaga su amfana ma suka yi. Amma da ka zo ka ƙara VAT har sau uku, tun daga nan har shekara 7, a shekara 5 masu zuwa, ka yi projecting yadda za a ƙara shi. That means duk abin da rayuwar talaka take, wanda shine mai yin siye da siyayya da siyarwa, saboda haka tana cikin, akwai ƙarin haraji a kanta. Ya fi komai muni gaba ɗaya a cikin dokar.
Eh, kuma kamar yadda ka faɗa, Naziru,
Ko fiya wata ka siya, dole akwai shi a ciki.
Edita Naziru, kamar yadda ka faɗa, wato a shekara mai zuwa 2025 zai koma kashi 10%, za a ƙara kashi 2.5%. Sannan daga shekara ta 2026, ma'ana shekara ɗaya zai yi a matsayin kashi 10%. Daga nan kuma in aka shiga shekara ta 2026 zai zama kashi 12.5%, kuma zai ci gaba da zama haka har zuwa shekara ta 2029. Daga kuma shekara ta 2030 zuwa sama za a ƙara ƙarawa ya zama 15%. Kuma kamar yadda Profesa ya faɗa, wannan ƙarin farashi ne kai tsaye ga dukkan abin da za ka siya in ba abubuwan da aka ware aka ce babu VAT a kansu ba.
Saboda haka wannan ƙangin da ake ciki, shekara mai zuwa gwamnati za ta ƙara kashi 2.5% akan duk farashin komai a Najeriya da talaka yake siya da kuma kowa yake amfani da shi. Kaga kenan wahala sai abin da aka sa a gaba, ba maganar raguwa za ta yi ba. Illar farko da Professor ya magana kenan. Illa ta biyu, Professor ya magana akan ƙara derivation formula ya koma 60 da kashi 60 ɗin nan. Wanda bayan Professor ya sauka akwai calculations ɗin da na yi da za mu zo mu duba su tare gaba ɗaya. Ba na so mu ci gaba da ɓata Professor lokaci, saboda haka ba zan shiga cikin wannan ba. Professor, wato akwai abubuwa guda biyu da nake so in ka lura da su ka mana tsokaci a kansu, amma dai sai ka yi unmuting kanka, Professor. Na farko shine ɗaya daga cikin dalilan da ya sa jihohin Arewa ba sa iya tara VAT shine mafi yawan abin da muke kira a Arewa babu VAT a kansu. Misali masara, shinkafa, dawa, albarkatun noma, kayan abinci kwata-kwata ba a biyan zero VAT. Kaga kenan jihar Arewa ko ta sai da waɗannan ba za a rubuta cewa ta samar da VAT a kai ƙasa ba. Yaya kake ganin wannan kasancewar waɗannan abubuwan babu VAT a kansu suke illa ƙasashen a jihohin Arewa, ya zama sai a ce Lagos ce kaɗai take bayarwa, bayan su kuma abin da suke sarrafawa ne ko suke kirkira babu VAT a kai?
Eh to, wannan matsala ce da ta shafi kusan dukkanin jihohin Arewa. Ba wai na ma agricultural produce ba ne. Shi yawancin arzikin Arewa a informal sector yake. Informal sector ai ba wannan, kamar yanzu in ka shiga kantuna da ake, kamar yanzu ka tafi Singa misali. Ka tafi kasuwa, kamar ka je Kantin Kwari misali. Kantin Kwari ba agricultural produce suke sayarwa ba. Muka kasuwa kamar ba agricultural produce suke ka shigo cikin unguwanni inda ake abubuwa haka a shaguna, kaga duk ba agricultural produce ba ne. To amma babban matsalan jihohin Arewa shine kasancewar ƙarfin tattalin arzikin su a informal sector. Kuma informal ba ta iya karɓan bashi duk da ɗimbin cinikin da ake yi. Kaga ɗaya ke yawa. Na biyu ɗin, ƙarancin ma'aikatu, tunda ko ka ɗauki agricultural produce ɗin, za a kai shi Lagos a yi processing ɗinsa a dawo da shi. Za a ɗauki daga Kano a kai ta Lagos a sarrafa ta, a canza mata kamanni, ta dawo. Tana dawowa VAT za a karɓa. To kaga mu kasuwar mu ba su da wani initiative ɗin na su ma'aikatu su riƙa sarrafa a suna mai da su finished product yanda za ana damawa da su. To wannan dokar sai kamar gudu ne ya samu gurguwa, ba a shirya ba kuma.
Naji, ai ba ma shirin da za a iya yi, Professor, in dai ba Boris za ta samu ta hau kai ba, gudu ya samu gurguwa, ai sai inna lillahi. Wato tambaya ta ni ta ƙarshe a Professor, kafin mu ga ko barista akwai kuma yana da tambaya, ba haka ba mu yi sallama da kai. Wato ita ce abin da ya shafi sashi na 56 na dokar, wanda ya yi magana akan wani abu da na fahimta kusan kashi da yawa na 'yan Najeriya ba su lura da shi, abin da ake kira development levy, wanda ban san ko ka duba shi ba. In baka duba shi ba matsala, Professor, in ya so mu za mu tattauna shi. Amma idan aka duba development levy, editor, abin da yake nunawa shine hukumar NITDA da TETFund za a kashe su daga nan zuwa shekara 4, za a rusa su.
Wannan magana ka take Da shi wannan section a wayance ya kashe wa'annan hukumomi ne.
Na?
Saboda kaga ya ba da cewa za a riƙa cire 4% development levy. Za a ba a kashi biyu, za a ba wane ne, ya faɗi yadda za a raba. To amma a hankali a hankali zuwa ƙarshen shekara ta 2030 sai ya maida development levy ɗin kawai student loan za a riƙa yi. To ya kashe TETFund, wanda ita TETFund yanzu dokar ta education tax karɓar 3%. Kuma lillahi wa rasulihi, idan ka shiga yawancin jami'o'in Najeriya, da ku 'yan jarida ne za ku iya zuwa ku ji wannan survey ɗin. Ku shiga jami'o'i, building da aka rubuta TETFund, TETFund, da wanda ba a rubuta ba, za ka gani TETFund ɗin ya fi yawa.
Ya fi ƙwarai kuwa.
Ko ka kashe TETFund, ko ka kashe jami'o'in Najeriya kenan. Kuma ta inda kawai za su riƙa samun kuɗi shine ta idan yara sun je sun karɓi wancan student loan ɗin.
Tunda shine kawai za a ci gaba da ba 2%. To kaga kenan me zai faru? Jami'o'i za su koma a rububin cewa su ɗauki
To,
yara kayan da za a je a ba wannan student loan kenan, iyaka kuɗin da za ka samu. Hello?
Na yawa, muna jin ka, Professor, ka dan makale amma ka dawo. Haka kuma hukumar NITDA, haka hukumar NASENI take kamar ta bincike ce na Science, Engineering and Technology.
Kaga su ma wannan duka a wayance silently an kashe su, because duk hukumar da ba ta da tartibin hannun ya samun kuɗi, kai ma ka san wannan ba ta da wani amfani.
Na Ko akwai wani tsokaci da za ka yi da shi na rufewa ko kira ga gwamnoninmu ko 'yan majalisu ko 'yan arewa baki ɗaya?
Yana da wannan.
Me kiran ka gare mu kuma me tsokacin ka na ƙarshe?
Shi shine 'yan majalisu lalle su fahimci cewar wannan reform da aka yi a halin yanzu zai cutar da arewacin Najeriya kaɗan ba. Saboda haka dole su yi amfani da position ɗinsu su tabbatar cewa an yi gyare-gyare, misali section ɗin da zai bada matsala su tabbatar an cire shi. Ko kuma inda hali a dakatar da ƙaddamar da dokar har lokacin da a arewa misali muka ɗan yi wani abu mun fasa wanda za mu rage raɗaɗin ciwon nata. Za ku iya tunawa a 1957 lokacin da 'yan kudu suka zo suka ce sai an ba da mulkin kai. Ai 'yan siyasa mu a lokacin irin su Sardauna da Malam Aminu Cija suka ce ba su yadda ba. Me aka ba mu mulkin kai a 1957, za a mamaye mu ne. Za a iya zuwa gari ma a ce ku kawo wanda za a yi wa ciyaman ko ya masa wane ne, ku rasa. Kaga sai a kawo muku inyamuri. Ba yanda kuma za ku. To dole ne jihohinmu, 'yan majalisunmu su yaƙi wannan abin nan ɗin, saboda gaskiya zai cutar da mu, musamman wannan kashi 60 cikin ɗin na VAT da ake so a wayance yanzu a je a mai da shi jihar Lagos, jihar Rivers da kuma Federal Territory. Wannan shine inda ko ina illa a cikin dokar. Sa'ilin nan ɓangaren kuma da zai kashe su TETFund, NASENI da sauransu. Saboda shi ma wannan idan aka bari abin ya yi taking effect, gaskiya shi ma wannan akwai problem. Saboda kashe hukuma kamar ta TETFund gaskiya ba ƙaramin asara bane a ƙasa. Akwai jihohi, akwai jami'o'in da kaje, in ka je yanzu da gireda ka shiga ciki aka riƙa nuna ma gine-gine da TETFund suka yi, ka riƙa rushewa, ka riƙa rushewa, to idan ka gama abin da za ka rage kawai gate ne. To kaga ita wannan bayan ce ta ba.
Akwai wuraren ma da gate ɗin ma sai ka ga TETFund a jikinta.
Kwarai da gaske. Sai ka fito ka rushe gate ɗin, sai ka yi gaba.
Rushe gate ɗin ma. To madalla.
Domin gode sosai, Professor, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara hasken makaranta, ya ƙara basira, ya kuma ƙara lafiya da rufin asiri. Mun gode sosai.